Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na huɗu. Safina bata amsa ba, juya ta kawai ta sake kallon ginin. Yau ta tashi da wani irin nauyin jiki da ma na zuciya. Tun ƙarfe 3 dare da ta tashi, bata koma ba. Duk abin da ta san za ta yi a wannan lokacin na kafin asuba ta yi shi ta gama. Da haka baya ta yi sallah, wanka kawai ta yi ta shirya. Amma duk da haka sai da inna ta yi mata faɗan ba ta sauri. Sannan ta dage ta yaƙi zuciyarta ta ƙarasa shirin. A jiya da daddare ne Gogo ta kira Baba Alhaji ta gaya masa wajen da za ta je ya kai ta. Tunda da sassafe za ta fita, ba lallai ta samu abin hawa da wuri ba. Kuma tana faɗa masa sunan asibitin ya ce mata ya san shi. Har yana kwatanta gogon ma cewa ya taɓa kai ta gashin ƙafa a wajen. Bayan haka kuma ya shiga mamakin yadda ta samu aiki a nan tare da taya ta murna. Ita dai tun daga nan jikinta ya sanyi, jin yadda ya dinga yaban asibitin da taya ta murna. To da ta tashi kuma da tunanin fara sabon aikin da bata san komai a kansa ba, sai kuma ya daɗa ninkuwa akan yadda ta kwana tana ji. To amma duk da haka a cikin lissafin ta kaf bata lissafa cewa wai girman wajen da za ta tankara ya kai haka ba. Idanunta ya sake bin ginin da kallo tun daga sama har ƙasa. Idan aka ce da siffanta shi a baya, to za ta ce marabarsa da ginin bankin CBN da take gani a hoto kawai girma ne. Amma shi kawai aka kwaikwaya aka yi abin da take gani a gabanta. Wani irin ɗumi ya baibaye tafin hannunta da na ƙafarta a lokaci guda, ta ji mararta ta ƙulle. Wani abu kamar fitsari yana cika a wajen. Sai kawai ta yi ƙarfin halin haɗiye yawu a maƙogaranta, sannan ta damƙo jakarta da ke ajiye a gefen kujera. Na gode Baba Alhaji, bara na sauka. Ƙarfe nawa za ki koma? Ko da wani abu zai sake kawo ni ta nan ɓangaren ai sai na tafi da ke. Ta girgiza kanta. Ai ban san komai game da aikin ba Baba Alhaji. Kawai ka je, duk sanda Allah ya zan dawo. Ta faɗa haka muryarta a karye. Dan Allah ya sani a wannan lokacin ji kawai take kamar tana shirin tunkaran wata runduna ne guda da za su ƙalubalance ta. To shikenan, Allah ya bada sa'a 'yan matan Gogo. Ya kira ta da sunan da yake yawan kiranta da shi, kuma duk sanda ya faɗi ɗin takan yi murmushi tana kallon sa. Amma a yanzu kunnenta ya ji me ya ce, amma bata ko kalle shi ba, har ta fita daga motar ta rufe. Shi kuma ya ja ya janye daga gabanta, yana barin hoton tarin motocin da ke ajiye a harabar wajen a idanunta, kai ba za ka ce Safiya ba ce. Ta ɗago wayarta da ke hannunta ta kalli lokaci. Har yanzu 7 saura minti 3. Sai ta kashe ta, ta buɗe jakarta ta mai da ita, sannan ta rataye jakar a kafaɗarta. Rigar jikinta doguwa ce mai tsarin buɗewar umbrella daga ƙasa kamar mafi yawancin kayanta. Dan ita ba mutum ce mai son duk wani abu da zai damu ƙafafunta ba. Atamfar da ke jikinta kalar sea green ce da kuma dark blue. Sai ta yafa mayafi kalar sea green mai adon duwatsu da yawa a jiki. Mukti ta ce ta yi kyau. Dusan da ta sa kayan ma haka take gaya mata. Ta ce wai kala tana dacewa sosai da hasken fatarta. Kuma ko a yau ma da ta kalle ta sai da ta ce yadda kika yi kyan nan yaya, ke ya kamata a ce za su ji tsoro, ba ke ki dinga jin tsoron su ba. Sai ta galla mata harara tana faɗin a yaushe ta gaya mata cewa tsoro take ji, kafin ta ɗauki jakarta ta fito. Don Ukti ma ba tare suka fito ba, tunda ya yi wuri ta biyo su zuwa makarantarta. Ta ƙara gyara ratayar jakarta, ta saita mayafinta, sannan ta shiga karanto da addu'o'in da ta ji sun zo kanta a wani lokacin kafin ta yi gaba. Kuma bayan ta bi haraba wajen, ba ta san ina ne hanyar da za ta shiga ba, sai da ta ga inda mutane ke ta bi, sannan ita ma ta karya kwana. A nan ta hango ƙatuwar baranda da ke ɗauke da wata faffaɗar ƙofar gilashi. Ta bi bayan wasu mutane biyu suka shiga ta ƙatuwar ƙofar. Idonta ya gane mata wani dogon hall mai faɗi ɗauke da ƙofofi kala-kala a kowane ɓangare. Kowa sai harka gabansa yake yi, daga ma'aikatan asibitin da ke sanye da kayan aikinsu har sauran mutane. Wasu na fitowa daga ƙofofin suna shiga cikin wasu, wasu kuma suna miƙe dogon hall ɗin. Sai kawai ita ma ta shiga wajen har zuwa tsakiya. A nan dogon hall ɗin ya koma waje mai faɗi, ɗauke da wasu hanyoyi da kuma ƙafafun bene ta kowane ɓangare. Daga tsakiya kuma an yi wani abu kamar roundabout da aka zagaye shi da fitilu da kuma kujeru irin na zama idan mutum yana jira. Daga ɓangaren hagu ne idonta ya gano mata zagayen wajen da aka kange a matsayin wajen receptionist. An zagaye wajen da 'yar ƙaramar katangar da aka yanyame ta da fararen tiles. Ga kwamfuta har guda biyu a kai da manyan screen da tambarin Apple. Ga sauran kayan printers da scanners. Don haka kanta tsaye ta nufi wajen, idonta akan mutane biyun, mace da namijin da ke gaban kowane screen ɗin kwamfuta.
Ƙafafunta suna tsaya a wajen namijin ya ɗago kai ya kalle ta, kuma sai kawai ta gaya mata murmushi. Murmushin da ya yayyafa mata wani ɗan danshin ƙwarin gwiwa a tare da ita. "Barka da aiki. Da Allah ina neman ofis ɗin coordinator ɗin SRRI ne." Ga mamakinta sai ta ga ya gyaɗa kansa kawai tare da faɗin, "Okay, mu ga letter of appointment ɗinki." Ta gyaɗa kanta da sauri, sannan ta buɗe jakarta tana ƙoƙarin zaro takardar. Kwakwalwarta na gaya mata cewa daga yanayin yadda ya amsa kuma da abin da ya tambaye ta, ta san tabbas ba ita kaɗai ce ta zo da irin wannan tambayar ba. Ta ciro fom ɗin ta miƙa masa ya karɓa, sannan ya shiga danna wasu abubuwa a jikin kwamfuta, yana kuma raba idanunsa a tsakanin fom ɗin da fuskar kwamfuta. Har ma ya sake kallon ta ya ce mata, "Minti ɗaya." Sai ta ji ta ɗan ƙara sakewa, wani abu na nauyin da yake ƙirjinta ya ƙara raguwa, har ma ta fara juya idanunta tana ƙara kallon wajen. A daidai da lokacin da wata matashiya sanye da fararen kayan aikin nurse ta ƙaraso ta tsaya a gefenta, hannayenta duka biyu riƙe da wasu takardu da ta dire su a saman kantar. Ɗaya macen ta sa hannu ta karɓa, ita kuma ta kalli namijin ta ce, "Salim, ya aikin?" Bai kalle ta ba, ya girgiza kai. "Dr. Hafsa ta yi updating folder room 39? Eh, ta yi, na tura miki da link ɗin. Kamar ta rubuta sababbin instructions ne akan fluid balance na patient ɗin." Ta gyaɗa kanta tana murmushi. "Yauwa, dama so nake ne adjusting chart ɗinta yanzu. Pharmacy ma sun ce an samu delay a antibiotics ɗinta, sai zuwa yamma za a samu." "Ba komai, dama sai gobe za mu fara ɗora ta a kansu, bara in je." Ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa, sai ya saurin tsaye da ita. "Da Allah in zaki wuce ga wannan, team ɗin SRRI ce, ofis ɗin CMO zaki nuna mata." "Okay, ta biyo ni," ta faɗi tana kallonta. "Ga wannan, zaki haɗa duka ki kai masa." Salim ya miƙo mata appointment letter ɗin tare da wasu takardu da ya yi printing. Ta karɓa ta yi masa godiya, sannan ta bi bayan nurse ɗin. Suka yi kwana hagu inda dogon hall ɗin ya ci gaba da miƙewa. Lokacin da suka ƙaraso wani waje mai ɗauke da manyan gilasai daga can, sai sanyin iskar safiyar nan ta taho ta ratsa ta, sai ta ji kamar tana shirin kaɗe ɗan ƙwarin gwiwa da ta yi ƙoƙarin tattarowa. Ba su yi nisa sosai ba ta tsaya a ƙofar wani ofis da aka rubuta Chief Medical Officer, CMO. "Ga ofis ɗin, ki yi knocking kafin ki buɗe," ta faɗa da murmushi, ta yi mata godiya kafin ta tafi. Ta juya ta kalli ƙofar ofis ɗin, ta gyara zaman jakarta a kafaɗarta, sannan ta rufe idanunta ta buɗe tare da yin ajiyar zuciya. "Shekarar ki nawa kina aiki?" CMO ɗin ya tambaya yana kallonta bayan ta masa dukkanin wani bayani kuma ya karɓi takardun hannunta. Wani kakkauran mutum ne fari tas, yana sanye da gilashi a fuskarsa, wanda kallo ɗaya zaka masa kasan ya dace da matsayinsa na likita. Kuma tun bayan shigowar ta ofis ɗin har zuwa yanzu bata sake ba, amma kuma sai take jin ganin nasa bai sa taraddadin da ke yawo a ƙirjinta ya ƙaru ba. "Kusan shekara ɗaya," ta faɗa a hankali kamar raunin muryarta ta zai sa ya tabbatar da cewa babu yawa. Sai ya gyaɗa kansa. "So duk da ba wani abu ba ne mai wahala a aikin naki, amma it could have been better a ce kin samu training ɗin da aka yi wa duk wanda aka ɗauke su a program ɗin. Amma tun da ya already in the field kuma ba wani abu zaki practicing ba, ina ga ba za ki samu wata matsala sosai ba. Dan patient ɗin ba su da yawa. So far mutum shida muke da su. Yanzu zan haɗa ki da wanda za su baki duk wani material ɗin da aka gaya miki. Sannan kuma ina ga zan sa a miki bayanin yadda aikin yake kafin ki haɗu da Dr. Aliyu, tunda you are not familiar with everything." Duk abin da yake faɗa tana gyaɗa kanta a hankali ne tana sauraron sa. Sai ya ɗauki wayarsa da ke gefe ya shiga danna alamun neman kira. "Bari na kira shi na ji idan zai iya ganin ki yau. Saboda starting date ɗin sai gobe da za a fara aiki. Yau scheduling ne kawai." Magana yake, amma Safina bata san me yasa wannan lokacin ba sauraron sa take sosai ba. Ƙarar shiga kiran da ya saka a speaker kawai take saurare, tana jin yadda kiran ke danna kamar da nauyi a kirjinta. "Assalamu alaikum." Wata irin murya mai zurfi da zaƙi ta cika kunnuwanta a lokaci guda. "Wa alaikum assalam. Aliyu, ka shigo ne?" "Eh, ina office, amma ina da surgery by 8. Your secretary is here. Za ka ganta yau?" "Secretary?" Ya tambaya a hankali. "For what?" Ba shiri bugun zuciyar ta yi wani irin tsalle, sannan ya dawo dira daidai. "For SRRI. Aliyu, mun tura maka komai fa. Baka duba emails ɗinka ne?" Shiru ya yi sosai sannan ya ce, "I have checked now. Na ga Safina Sadiq Kalla." A kunnen Safina ji ta yi wannan ba sunanta ba ne, ba sunanta ya furta ba. "Ita ce, za ka ganta yau?" "First, remind me again. Why do I need someone to manage what I've already know how to control?" Tsaya tukunna. Me yasa zan nemi sakatariya akan aikin da na riga na san yadda zan yi abina?
Shiru ya sake ratsa ofis ɗin. Ɓacin rai na nuna akan fuskar CMO. Ya ce, "Go and read your emails, Aliyu. Za ta zo ta same ka early morning gobe kafin ka fara ganin patients ɗin." Yana faɗin hakan ya kashe wayar. Kuma bai kalle ta ba, ya jawo ta takarda da ya ce zai bata ta kai inda za a bata kaya, ya shiga rubutu a kai. Sai kawai ta haɗiye yawu a cikin maƙogarinta tana ƙoƙarin gaya wa zuciyarta ƙarya cewa abin da ta ji ba komai ba ne. Me yasa baki zo training ba? Matron Nafisa, kamar yadda Safina ta kalli sunanta a jikin wani ɗan allo akan teburinta, ta tambaya. A lokacin ta shafe kusan awa 2 tana jiranta. Dan bayan ta gama da CMO tun da safen, wajen ta ya turo da cewa ita ce za ta yi mata dukkanin sauran bayanai da kuma bata abubuwan da za ta buƙata. Kuma a nan ne ma ta tada mutum biyu, mace da namiji, waɗanda suka ce su ma an yi posting ɗinsu ne akan program ɗin. Amma da ta ɗan tambaye su, sai ta fahimci nasu ƙananan role ne sosai, kamar masu goge-goge ne. A bakin macen take jin cewa ai kusan duk ma'aikatan asibitin da aka ɗauka akan program ɗin, ‘yan kaɗan ne kamar ita suka zo daga waje, don ita ma wata ‘yar uwarta ce da ke aiki a cikin asibitin ta saka ta. Ita dai bata ce komai ba banda sauraron ta da take yi da kuma murza yatsun hannunta. A nan suka zauna zaman jiran Matron Nafisa har kusan awa 2, dan a lokacin da ta iya gano ofishinta an ce ta tafi surgery. A ran Nafisa ta ayyana tabbas tare da Dr. Aliyu nan da aka kira ta shiga surgery ɗin, tunda shi ma abin da ya ce zai yi kenan. Kuma da wannan tunanin, ita bata san sau nawa ta dinga ɗebo ruwa a wata dispenser tana sha ba, ko za ta ji sauƙin yadda zuciyarta take bugawa da sanda ta tuno wannan murya da kuma dukkanin abin da ya ce. Gwaggo ma ta kira ta ya fi so a ƙirga, tana tambayar ta kuma ya tafi daidai ko? Yanzu me take yi? Me aka ce? Har sai da ta gaji ta ce mata ta bari idan ta dawo gida za ta yi mata bayanin komai. Me yasa baki zo training ba, Safina? Ta sake maimaita mata tambayar da ta ga kamar bata ji ba. Sai kawai ta gyara zamanta sannan ta kalle ta ta amsa. Ba sa an yi training kafin ɗauka aikin ba. Ta faɗa haka iya gaskiyarta. Dan idan ta ce za ta yi ƙarya ma a lokacin bata san me za ta ce ba. Kuma ga mamakinta sai kawai ta ga ta yi murmushi sannan ta ce, ai daga nan appointment ɗinki na san daga sama kika zo. Zan gaya miki gaskiya, sai kin dage sosai zaki aiki da Dr. Aliyu. Don haka duk sanda kike buƙatar guidance zaki iya zuwa nan insha Allah. Sannan zan haɗa ki da Nabila ma. Na tabbatar za ta baki taimakon da zaki buƙata. Safina ta gyaɗa kanta alamun amsawa ba tare da ta damu da magana ta farko ba. Dan ta sani ba ta da dalilin damuwar. Tabbas ta sama aka yi appointing ɗinta wannan aikin ta sani. Sannan da ta Aliyu da ta kira da sai ta dage a kansa. A yau kaɗai a cikin sakannin kiran wayan nan, ita kanta ta fahimci haka ba ma sai an jaddada mata ba. Da haka abin da kawai ta yanke a ranta shine addu'a za ta ɗauka ta ɗora akan komai, dan da ita kaɗai ce abin da ta san babu abin da ya fi ƙarfinta. Matron Nafisa ta ɗauko wani fayil ta buɗe shi tana faɗin, ko biyar aka yi posting a waɗanda ba ma'aikatan asibitin nan ba. Sauran huɗun sun zo tun kafin in shiga surgery, na ba su kayan su. So za mu yi meeting ne gaba ɗaya gobe da safe in yi briefing ɗinku game da aikin. Don haka yanzu kayanki kawai zan baki. Sai goben tukunna za mu yi briefing kafin a fara aiki. Safina ta gyaɗa kanta tana amsawa. Matron Nafisa ta tashi ta buɗe wata drawer a bayan kujerarta. Ta shiga zaro wasu tarin kaya da Safina bata mai da hankali ta ga komai da komai ba. Ta ga dai manyan jotters, kwalayen biruka da sauran tarkace, sai kwalin wata sabuwar tablet da ta dallare mata ido. Ga uniform ɗinki, amma ki duba fittings ɗin tun yanzu, idan bai yi ba za a gyara, saboda ba ma son wani style bayan wannan. Kuma kin ga gobe za ki fara aiki, dole sai da uniform. Ok ma, ta faɗi tana karɓar uniform ɗin da ke cikin sabuwar leda su. Akwai ɗakin canza kaya idan kika miƙe hall ɗin nan, kika yi hannun hagu, ƙofa ta uku. Ta sake amsa da guntun murmushi sannan ta miƙe. Ba ta ɗauki komai ba a cikin kayan da zumma ta je ta dawo. Jakarta kawai ta rataya sannan ta ɗauki kayan ta fita. Tunani da yawa na yawo a cikin zuciyarta. Tunaninnukan da ta kasa samun wata matsaya kuma wani ƙwaƙƙwaran abu daga cikinsu. Kuma a cikin tunanin nata ne ta ɓata a kwatancen da Matron Nafisa ta yi mata. Lokacin da ta kai ƙarshen hall ɗin, maimakon ta yi ɓangaren hagu kamar yadda ta ce, sai kawai ta yi kwanar dama. Ta tsaya a gaban ƙofa ta uku ba tare da ta manta wannan ba. Babu wani rubutu a jikin ƙofar ko samanta. Don haka ko kaɗan a cikin kanta bata kawo cewar ba inda bai kamata ta zo ba ta zo. Ƙwanƙwasawa bi ta yi tare da buɗe ƙofar ta shiga, don da dama cikin kanta bata kawo cewar za ta samu wani a ciki ba. Akwai mukulli a jikin ƙofar daga ciki, kawai sai ta murɗa shi, ta kulle ƙofar gaba ɗaya, yadda ko da tsautsayi ma ya kawo wani ba zai buɗe ta ba, sai in ta zo ta buɗe. Sai dai tana juya ta yi tiris a kan ƙafafunta, don ko kaɗan wajen bai mata kama da wajen canza kaya ba. Nan ai ofis ne, ofis haɗaɗɗe mai zaman kansa, Wanda duk da an saki labulayen blinds da ke jikin maka-makan wundunan guda biyu, kana iya ganin yadda komai ya haɗu a cikin tsari da kuma tsaftar koma waye mamallakinsa. Kuma sai a lokacin da daɗin ƙamshin da ke gauraye a cikin iskar wajen ya ziyarci hancinta. Sassanyen ƙamshin sai sa tsigar jikin da ke hannayenta miƙiya a lokaci guda. Kuma a lokacin ne ba zato ba tsammani ƙofar toilet ɗin da ke cikin ofis ɗin da ke fuskantar ta ta buɗe. Aliyu ya fito daga shi sai dogon wandon aikin tiyata da ya fito a jikinsa. Idonsa ya shiga cikin nata, yayin da ita kuma nata ya sauka akan jikinsa da babu riga babu makamancinta. Idan ta ce sakanni 2 sun yawa kafin ta tsinci kanta a wajen ofishin tare da kafafunta da ke rawa, ba ta yi ƙarya ba. Dan sakannin ma za su taru ne kawai a wajen ƙoƙarin buɗe ƙofar da ta tsaya yi. Ba don haka ba, tabbas idan wani ya ce mata ɓacewa ta ta fito, za ta iya duba magana. Dan abin da ya faru a cikin kanta da zuciyarta wani abu ne da bata taɓa jin makamancinsa ba a tsawon rayuwarta. Dan bayan ta fito ɗin, sai da ta dafe ƙirjinta, dan ji ta kamar nauyin zuciyarta zai rinjaye ta ne ta yi ƙasa gaba ɗaya, tunda ƙafafunta ma rawa suke gaba ɗaya. Babu ko waiwaye ta yi kwana, ta miƙe hanyar da ta taho tare da zuciyarta da ke girgiza a ƙirjinta. Kuma bata ma sanya aka yi hankalinta ya iya mai da ita ofis ɗin Matron Nafisa ba. Kawai ganinta ta yi ta koma ciki. Da haka ta daure zuciyarta ta miƙa mata kayan tare da faɗin babu gyara, komai yayi. Sai bata karɓa ba, ta ce mata ta haɗa da sauran kayan gaba ɗaya ta kwashe. Sannan ta ce mata ta aika a kira mata Nabila, wata nurse ɗin da za su yi aiki tare ƙarƙashin SRRI program. Da haka ta jira ta ƙaraso don za ta yi mata ƙarin bayani game da wasu abubuwa. Da haka sai ta koma ta zauna a wasu kujeru da ke can kusa da ƙofa, yayin da Matron Nafisa ta ci gaba da magana tare da wata nurse akan tsare-tsaren duty roster ɗinsu. Kuma a lokacin da ta zauna ɗin ne ta ji wani abu kamar ƙwalla na neman fitowa a idanunta. Ta san tana da ƙwarin gwiwarta da kuma ƙarfin hali daidai gwargwado. Don ko sanda ta zaɓi karanta wannan aikin ma, sai da Gwaggo ta ce mata, bayan ƙoƙarin da kike da shi Safinatu, ai kina da ƙarfin hali da zaki iya ma. Kuma ko lokacin da ta fara aikin ma, ita bata ga wani abu da ya zame mata ƙalubale ba. Rana ɗaya ne ma da aka ka emergency na wani mutum da ya hatsari da ta zo saka masa IV line. Ta ga yadda jini yake bulbulowa daga kafar ana dannewa da bandeji, ta ji hannayenta suna rawa. Amma wannan aikin bata san me yasa ba. Tun daga lokacin da hannunta ya zaro takardar aikin a cikin motar kawun Abuja, zuciyarta bata ƙara daidaita ba. Yau kuwa tunda Baba Alhaji ya sauke ta a gaban ginin wajen, wannan abin da ya kulle a mararta kamar fitsari har yanzu bai saki ba. Idan ma ba a lissafa da tarin taraddadin da ya baje kola a kirjinta tunda ta shigo har zuwa yanzu ba, to ta ya kuma za ta iya karɓa abin da idanunta ya gano mata yanzu? Ta rintsa idanunta tana sake gano hoton, yadda jikinsa ke jiƙe da ruwa kamar daga wanka ma ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ya mutum ke shiga wanka kuma ya bar ƙofar ofis ɗinsa a buɗe? Tsaya. Ana ma wanka ne a asibiti? Sakan ɗaya, biyu bayan yarinyar ta fita, Aliyu yana kallon wajen da ta ɓacewa ganinsa. Don kamar ɓacewa haka ya ga ta yi a gaban idanunsa. Sai kawai ya ƙaraso bakin ƙofar ya sake saka makullin ya kulle ƙofar. Kai tsaye kwakwalwar shi ta bashi cewar tabbas manta yayi bai kulle ba kafin ya shiga toilet ɗin. Shi yasa har ta samu damar shigowa. Kuma bai yi mamaki ba, tunda ba wannan ne abu na farko da ya ba daidai ba tun wayewar garin yau. Jiya da daddare sun yi magana da Muhammad, ya ce mashi wani aiki ya shigo da shi Kaduna, don haka ya jira zai sauka a gidansa wajen ƙarfe 7. Ya san yana da surgery ɗin da zai kai shi ƙarfe 9 kafin ya shiga. Da haka jiran Muhammad ɗin ba matsala ba ne, tunda tsakanin gidan da yake rayuwa da asibitin tafiyar minti 5 ce kawai. Ko a kafa idan mutum zai zagaya, mintuna 10 ba za su cika ba zai isa. Amma haka kurum ya ji ya kasa jiransa. Tunda kwana yayi yana juyi akan gadonsa, yana neman baccin da ya san ba zai zo ba. Kuma haka ya dinga kallon magungunan baccinsa da ke ajiye akan dressing mirror ɗin ɗakin, wanda ya zama ma'ajiyar magani kawai. Bai sha ba, kuma bai ma yi tunanin sha ɗin ba, don ya riga ya sani da cewa jikinsa ya daɗe da daina karɓar su. Duk wasu ƙwayoyi jikinsa sun gama sabawa da su, don haka ba sa iya cin shi da yaƙi. Abin da suke buƙata shine abu na gaba, wato waɗanda za su fi waɗannan ɗin ƙarfi. Kuma hakan shine inda baya son matsawa, don ko a magagin bacci ya san illolin da shansu zai haifar masa idan har ya zama addicted da su, kamar yadda ya zama da waɗannan. Da haka sai wajen ƙarfe 3 ne sannan ya tashi ya shiga jero salloli tare da addu'o'i. Hakan ya sa ya ji ƙirjinsa ya washe, abin da yake ji ya sauka. Har ya samu ya je kicin ya soya ƙwai, sannan ya sake gasa biredin da ya kwana 3 a firij yana sanyi. Kuma yana gama cin abincin da ya wanka kawai ya shirya. Sai ya ji ba zai iya zaman jiran Muhammad ɗin ba, dan da ya san bakon da ya faɗa kawai a baki take.
Kafin ya ƙaraso gidan nan 8 za ta yi ko ta ma kamo hanya. Da haka ya gama shirya cikin wasu kaya kalar dark blue sosai. Laushin yadin da kyan ɗinkin ya kwanta a jikinsa yana nuna ƙwarewar da aka nuna wajen ɗinka su. Hular da ya samo ma dark blue ce mai ratsin fari kaɗan. Bai ko kalli madubi ba, ya ɗebi wayarsa tare da robar ruwan da baya rabo da shi a ko'ina kuma a ko da yaushe. Ya fita ya ɗauki motarsa. A ƙasan tukunyar wata jar fulawa a harabar gidan ya bar wa Muhammad makullin gidan, sannan ya ja motar ya fita.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum Abokiyar Hira.